Yarinyar nan da ta kalubalanci Malama Juwairiya game da biyayyan miji ta jawo kanta martani daga 'yan TikTok. In ba a manta da wannan yarinyar ba, ita ce dai yarinyar ta bayyana cewa bai yiwuwa a ce namiji ya aje kaya a ce ta ɗauka, bai yiwuwa namiji ya shiga bayi a kamai ruwa, a inda take ganin cewa sai in dai bai da lafiya za a iya yin haka, wanda ta baiwa Malama Juwairiya martani, a inda take ganin cewa tana sa ana bautar da mata a gidajen aure, a inda ita wannan yarinyar ta nuna cewa sam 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 ba za su yarda da irin wannan ɗabi'ar da aka daɗe ana ɗora mata a kai ba. Ta samu martani daga wasu man TikTok, ɗaya daga cikin 'yan TikTok ta mai mata da martani, a inda ta nuna mahimmancin maganganun da Malama Juwairiya take yi, domin kalaman ita na yarinyar ta yi zafi, a inda ake ganin cewa daga cikin abubuwan da suka jawo mata haka akwai jahilci da kuma rashin sanin addini. Bari mu baku da wannan jawabi na wannan baiwar Allah da ta mai mata da martani cikin ruwan sanyi tare da kawo mata hujjoji game da maganar malama.
To ai Northern artist ba kai kaɗai ba, ko ni alal misali a ce ni ta miji ce, ina da mata, ba za ki wanke min banɗaki ba idan na shiga na fita, ba za ki gyara min gado ba idan na tashi daga bacci, ba za ki min girkin abin da raina yake so ba, za ki gyara min gida ba, ba za ki min wanki ba, all this ba za ki yi ba, kin ce bauta ne. Ai wallahi in mace ta zo min da wannan, Allah a gidansu za ta kwana in ni ta miji ce. Gwara in je in ɗauko 'yar aiki take min wanki da guga da girki, ta gyara min gida, ta mun duk wani abubuwa na gida wanda mace take yi. Wallahi gwara in biya ta duk wata take min, ke kuma na sallame ki, ki tafi gidan ubanki, tunda kin ce duk wannan bauta ne, ke ba za ki ba, a yi mai da ke baiwa, ke aure kika zo yi. Aure aka gaya miki daman gaba ɗayan shi jin daɗi ne? Ai aure ba jin daɗi ba ne gaba ɗayan shi. In jin daɗin ya zo, idan jin daɗin ya zo ana ji. Sannan kuma shi aure, mafi akasarin aure haƙuri ne yake riƙe shi. Duk macen da kika ga tana zaune da mijinta shekara 1, shekara 2, shekara 10, shekara 30, to wallahi ginshiƙin wannan ɗorewar zaman auren haƙuri ne. Je ki tambaya, je ki tambayi magabata. Duk wannan soye-soyen lovey-lovey nan fa gaya miki, dukkan su wannan karan kaɗa miya ne, gaya miki ba sa lasting. Amma idan kika riƙe haƙuri, kika iya zama da miji, kina ji, sannan kuma kika iya hannunki, ma'ana ina nufin kika iya kwantar da kai wajen yi wa miji biyayya, za ki ji daɗin shi, zai ji daɗin ki. Karki wani ɗauki kanki ke ai babana wane ne, mamata wance ce. Karki ɗauko wannan issue ɗin gida, ajiye shi, family ajiye shi a gefe. Ko da yake mu fa mata muna da matsala, musamman 'yan bokon nan da suka jiƙu da boko. Duk macen fa da kaga boko ya mata yawa fa ko, mafi akasarin su, ba zan ce duka ba, mafi akasarin mata 'yan boko, mafi akasarin su wallahi notin kansu wani lokacin yana ɗan kwancewa. Da gaske nake gaya muku wannan. Wallahi notin kansu yana kwancewa, saboda wani abu in suka yi, wallahi yarinya, yaro mai shekara 10 ba zai yi shi ba. Wani zance idan suka shatato maka shi, wallahi kai kanka sai ka samu guri ka zauna. Wallahi da gaske nake gaya muku, mafi akasarin waɗanda boko ya cika musu ƙwaƙwalwa, notin kansu yana ɗan motsi. Shi yasa fa ni fa ban takura wa kaina ba, wallahi ban takura wa kaina ba. Sakandare ita kaɗai na yi, secondary school ba, ita kaɗai na san na kammala, nake da qualification ɗinta. Ban takura kaina na tsalwala na ce wai sai na yi digiri, na yi diploma, na yi waye wata tsiya. Yar uwa, ki samu ilimi na addini daidai gwargwado. Ai dama shi ilimi ba a samun sa gaba ɗaya. Ki same shi daidai gwargwado na zaman duniya. Kin gane ai? Bokon na bokon nan ba inda zai kai ki, duk da dai shi ma din dai na zaman duniya ne, amma ki same shi saffa saffa, kar yayi yawa. In yayi yawa mental yake zama a ƙwaƙwalwa, sai ki zama mental gaba ɗaya. Ko kun san Allah? Kun san Allah? Mace in ta fiye wayewa, gani take kanta ɗaya da namiji, haɗa kanta take da namiji. Wasu ma gani suke sun fi maza. Shi fa Allah da kansa ya fifita namiji akan mace, ya daraja namiji akan mace, ya sanya namiji a cikin rayuwar mace dumu-dumu. Ke kuma yau kin zo kin ce mana ke san baki san zance ba. Kika ce ke sam ai.
Waye ke? Ba baiwar namiji bace ke, namiji ba zai yi kaza ki kaza ba. To me in kin yi flushing din? In kin yi flushing din, me a ciki? Mutuwa zaki yi? To shi hanci ki rufe ido kar ki kalla, je ki danna flushing, shikenan. Me a ciki? Kika wanke na ɗanki ma? Kika flushing din na ɗanki, shi ba kashi bane ba? Ko da yake ɗanki ne ko? Shi miji shi ɗan iska ne. Ɗanki kuma ɗanki ne. Kai, mu bar wannan issue ɗin ma. Wallahi ki je ki karata can. Mu dai wallahi karki hure wa 'yan mata da matan aure kunne, har ga Allah, da masu shirin yin aure. Kun ga shawarar yarinyar nan, kar ku sake ku ɗauke shi in dai kina son ki zauna da mijinki zama wanda zai kai ki har illa ma sha Allah, sai mutuwa ta raba ku. To wannan wa'azin nata wallahi karki sake ya shiga.
Wannan martani dai mutane da dama sun jinjina shi a matsayin abin da ya kamata, a inda ake ganin cewa ya kamata a ce mata 'yan uwanta ne suka bi ta da martani. Sakamakon magana da ta yi, tana yin ƙoƙari ne wajen ƙoƙarin tunaninta na kwato wa mata 'yan uwanta 'yanci. Da haka bai kamata a ga namiji ya mayar da martani ba, domin za a ga cewa yana kare ɓangaren su ne na maza. Amma idan aka samu mata 'yan uwanta suka mai mata martani, to hakan zai ƙara tabbatar wa al'umma cewa wannan abin da ta zo da shi yaudara ne kuma kwangila ce ta Yahudawa. Domin kuwa suna da manufar juyar da tunanin mata kan cewa su ɗauki kansu ɗaya da namiji, kamar yadda Bature yake cewa, "What man can do, woman can do it better." Wato duk abin da mace za ta yi, duk abin da namiji zai yi, mace za ta iya yin fiye da shi. Don haka babu wani dalili da za a riƙa nuna bambanci tsakanin mata da maza, a inda Bature ya bayyana shugabancin mace ƙarara, kamar yadda namiji zai iya shugabanci, haka mata ma za su iya shugabanci, wanda hakan ya fara sauyawa matan duniya tunani, musamman matan da suke alaka da addinin Musulunci, domin su ake ƙoƙarin a yaƙi tunaninsu. Wayanda ba musulmai ba ma dai tuni an yaƙi tunaninsu dangane da haka. Na san da dama mutane ba ku saurari jawabinta a gaba ɗaya ba wanda ya kai minti 10, amma bari mu bakku da jawabinta wanda ta yi shi na tsawon minti 10 domin ku ji cikakken jawabin nata, domin na san aksari ana yada abubuwan da ta faɗa ne na minti 2, minti 3, amma akwai buƙatan ku ji cikakken bayanin wannan baiwa Allah domin ku ji irin illar da take ƙoƙarin kawo al'umma Arewa da addinin Musulunci da musulmai. Bari mu bakku da kalaman nata domin ku natsu ku saurari sannan mu ji bayan.
Shi a cikin Kur'ani, wani sura, wani verse, ba za mu bi wannan magana ba. It doesn't make sense logically. Ka ce wai miji wai ya zubar da kaya ya wurgar, wai har da cewa wai me kina jira ya zo ɗaukan miki? Like, excuse me, ni na wurgar kayana ne da za a ce ina jira wai ya zo ɗaukan min? Is it my job? The guy should clean after himself. Da za ki ce maybe in kamar miji bai da lafiya, a'a, baya iya tashi, wannan kuma daban. Yawa, kamar yadda neman ban da lafiya bana iya tashi, zai min, dole ya zama na akan shi ya min, dole ya zama na akai na masa. Malama Juwairiya, ba za mu ji ki ba fa. Ina ƙara faɗan wannan abu, an waye fa yanzu. Mata, look, all these women, I'm super excited that now women are waking up. And me, this is not the first time actually I've called Malama Juwairiya. I've done it before. And I think it's now that a lot of women are realizing, and a lot of women were saying, "Oh, I was waiting for someone who will be bold enough to come out and say this." I've done this before. Malama Juwairiya, I don't know what she wants. I don't know what she's dealing with. She's a pick me woman. She wants mazaje to say, "Oh wow, Malama Juwairiya is a good example." No, the way I see it, because a lot of these men are perverted. So it's just their secret fantasies that a woman should labor for them, that a woman should be lesser and almost look like a slave, she's slaving for them, tana musu bauta, ta musu girki, ta musu wanki, ta musu guga, ta haifa musu yara, ta yi yada yada. The thing is, we're not gonna do it. Mun fi ƙarfin yi yanzu, duniya ta waye. Wani abin da yake bani mamaki ko, duniya ana ta tafiya gaba, ana ta evolving. Wai Northern Nigeria har yanzu tana maganan yadda za a wai mace za ta donkafa a gidan miji, miji ya controlling ɗinta, ta zama caged. Ku saurare ni ku ji, za a zuga ku, za a ce kaza kaza. I don't care. I know the reason why I'm being slut shamed and the reason why they're calling me names is just to shush me. Ana so a rufe min baki ne saboda an ga cewa zan zama threat.
Once men see that a woman knows what she's doing and a woman realizes that she is not a slave, a woman realizes that she has the potential to do what the man is doing in terms of profession ko in terms of financial capacity, sai kiga sun zama intimidated, suna nema su taka su danne ta because idan ta yi ba su iya controlling ɗinta ba. And my question is, why do you want to control women to begin with? Me yasa kuke so controlling mata? So that ka danne ta a gida, ba da san me kake zuwa kake aikatawa a waje ba. Su hana ka social life, su hana ka aiki, su hana ka business, su hana ka sanin kowa, wai sai dai ka zanna musu a gida. Kuma in suka dawo a musu bauta. Duk wannan fa iskanci ne. Ana danne ki, ana kulle ki saboda abin da ake zuwa ake aikatawa a waje ba kaɗan ba. Fine, if you're married to someone who doesn't have the means ya sama miki yar aiki, it's fully understood, and you're not doing anything, you're not like working. Shi zai fita ya je aiki, fine. Shi yana handling wancan part of life for you. Ke kuma kina handling the domestic part of life for both of you, for the family, for the betterment of the family. Obviously, you stay at home. Of course, you're going to do the domestic stuff. He goes to work. Of course, he's the one that's going to bring the finances. So that's understandable. Ba zai kuma iya ɗauka miki maybe mai aiki ba. But when a man is able and capable, ya ɗauki hayan mai aiki ya biya a miki aiki, dole ne kar ki yadda ki zanna ki ce wai zaki tsaya kina bauta, kina kashe kanki a banza. Women are going through a lot right now. Akwai depression, akwai trauma, akwai anxiety, su panic attack. Matan mu, northern Nigerian women, are going through this. Nobody comes out to talk about it. I am a woman myself from northern Nigeria and I know this so well. I have friends, I have sisters, I have people, neighbors, every woman, every single woman that I know, that I personally know in that northern Nigeria, she's going through trauma and depression and anxiety and panic attacks. Why? Because they're not happy in their marriages. They're not. They feel caged. They feel suffocated. So where is the happiness? The whole idea of marriage is to enjoy, not to endure. But a lot of these women are just enduring. So what are you telling us, Malama Juwairiya? What do you want? You want attention? Fine, you got the attention. So now what's next? Ba za mu saurare ki ba. Mun ki. Yaran mu maza muna raising ɗinsu yanzu so that idan suka auri 'ya'yan mutane ba za su wulaƙanta su ba, za su wahalar da su ba. Me, I'm raising my boys to know how to do all these things because I feel like they do not have to wait on a woman before they can feed. And a woman is not their slave. A woman is not there to cook for them and to cater for their basic needs. Let them do things themselves. Malama Juwairiya, we're tired. No, we don't want to hear this. Kin ji ko? Ba ma son ji. Malama Juwairiya, ba za mu saurare ki ba fa. Nake gaya miki wannan magana. Ki daina, ki daina ƙara mana ciwo, ki daina ƙara mana ciwo. Depression ya yawa wa matan arewa. Suna depression. Ba su san maimakon ki zama malaman da kowa zai zo ya kawo miki kuka da depression ɗinsa ki warkar masa. Sannan ku kuma mazaje da kuke wani fere baki, kuke wani waye waye, abin da Malama Juwairiya take faɗa nan, za ku bari a wa 'ya'yanku haka mata? Yaranku mata za ku yadda a musu a yi treating ɗinsu haka? Ko kuma sisters ɗinku za ku yadda a yi treating ɗinsu haka? We are all hypocrites in northern Nigeria. We are. Za a ɓuya ana wani abun banza behind the scene. Ba wani bin Allah da kuke yi, maza, ba wani bin Allah da kuke yi. Duk na wani namiji da zai tsaya ya ce wai, "Ah, no, I'm not like that, I'm different. Ai ni ba haka nake ba." Okay, fine, good. Yes, you're not like that. But sauran ƴan uwanka da suke yi, have you ever called them out? Have you? You've never done that? So then you're part of the problem. You are. Northern Nigerian women, za su buɗe ido. I don't know how long it's going to take us. I don't have a daughter, but maybe in the future when I happen to have a granddaughter, it's going to be a different situation because my granddaughter will not come and find this kind of situation in her lifetime. No. By then, mun yi wiping. Mun gane yanzu dabara, mun gane komai, idonmu ya buɗe, mun yi wayo, mata sun sani, da wanda suka karatu da wanda suka karatu sun sani sarai. Bari in gaya muku, so ku shirya. Mu yanzu generation ɗinmu na iyaye da muke raising 'ya'ya maza, we are raising our boys differently. We're raising them to know how to cook, to know how to do everything, to be self-sufficient, to be self-reliant. We're not raising our boys to depend on women. Like me, my boys, I have three of them. They all know how to cook. I can't imagine my boys waiting on a woman before they can feed. Mata suna depression, akwai trauma, akwai anxiety, panic attack. Duk yana damun matan mu, northern Nigerian women. And they don't even have anyone to talk to. They don't have a platform that gives them that Audience to say, "Come talk and I want to listen to your pain." Ba su da shi. So and when they're listening to Malama Juwairiya and they're listening to all the other malamai mazan, they're like, "Oh my God, mun shiga uku, like we don't even have anyone who says anything in support of us, including a woman." Like Malama Juwairiya, she's a woman and she's against us. So wannan yana ƙara musu trauma da depression because they're already going through a lot. And somebody like Malama Juwairiya is coming out as a woman instead of you to support us and say, "No, abin da ake mana ba daidai bane." Ki magana depression, ki magana abubuwa da yawa da ke damun mata, kina zanne kina supporting maza, kina daɗa sa mana ciwo. Duniya ya waye, an tafi gaba gaba. Wai Northern Nigeria har yanzu ana magana da za a controlling mata, har yanzu ana maganar bautan aure. Oh my God, like mun buɗe ido mun kalli da duniya suka zama yanzu kuwa. Duniya fa an ci gaba, an yi nisa fa, an bar mu. Har yanzu muna maganar bautan aure da bautan mace, bauta da za ta yi wa miji, har yanzu anan aka bar mu. Like no, it's unacceptable. Ku tashi ku buɗe ido mata. Irin mu za a ce muna zuga ku, babu, ana ji haushin mu ne saboda with people like us, in mun haɗu mun zama da yawa, ba za su iya da mu ba. All the other nasty yeye men that are going in my inbox, I have thousands of messages. I don't even open my inbox. Ba na shiga inbox ina ni. In kuna so kuma magana, comment in public where everyone else will see it. All these men are perverted. They go into women's inbox. Sometimes ba ni abin da ke bani mamaki da maza ba. Maza feels that whatever women do is for their attention. No. Ba ku san mu mata ma mun fi yin abu for attention in junan mu mata ba than you? So kuna nan kuna social media kuna iskance iskancen banza. Kun zo na wai kuna buɗe baki kuna maganar bautan aure. The thing is, all these men, they are not even worthy. They're not even worthy of your labor. Ka tsaya kana musu bauta. They don't even deserve it to begin with. It's unfortunate. Duniya duk an ci gaba, gari ya waye, kowa an tafi an yi evolving, ana maganan inventing abubuwa da mai, wai mu har yau a Northern Nigeria. Kai! Mu har yau a Northern Nigeria ana maganan aure, mata, miji, kwanciyan aure wa. How disgusting. It's tiring. Mentally, emotionally draining. Ko kuma ba fa ma son jin irin wa'annan abubuwan yanzu ba. Mu ba muna son mu yi karatu, mu san me duniya take ciki. Muna so mu wayantar da kanmu, mu gane ya ake tafiyantar da duniya. Mu yanzu maganan aure da kwanciyar aure da miji da mata da ƙara aure da kishiyar duk baya damu mu yanzu. Mun wuce stage ɗin. Mun wuce. So mata ana tsorata suna, it's just a matter of time. Mata su fara rebelling. Za a fara, an fara ma yanzu ai, an fara. Mun gaji, mun gane. Ba za a dinga kulle mu ana caging ɗinmu ana cutar mu ba. Maza ba su san ya kamata ba, sai an zo magana addini inda ake magana oppressing mata shine za ku ji muryansu ya fito yana kauɗi. Wai su wai a dole wai su ga su. I'm not gonna stop talking about this. People can call me whatever they want to call me, but I know that I am doing something for the greater good of us women. And yeah. So na gama bayani na. Masu jin haushi, ku je ku ci gaba da jin haushi. Masu ɗaukan darasi, ku ɗauki darasi.
Na tabbata wayannan kalaman nata hatsari ne sosai wa al'ummar musulmi, a inda maza suke ta gwagwarmayan ƙoƙarin ganin mata sun musu biyayya a dukkanin matakai da musulunci ya tsara. Matan sukan bijire wasu lokuta, sannan wasu lokutan ma akan samu hatta ta'addanci tsakaninsu. Amma duk da haka, faruwan irin wannan lamari ba shi zai hana ƙoƙarin ganin cewa an baiwa maza laifi ta wasu ɓangare don ganin sun gyara ba. Domin ba za a ɗauki laifi a bawa mata kaɗai ba, akwai inda namiji ya kamata shi ma ya kula da haƙƙoƙin matan nasa. Domin ko wajibi ne a kansu dukkaninsu. Annabin rahama ya faɗa cewa abin tambaya ne tsakaninsu. Za a tambayi miji hakkin matansa, za a tambayi mata hakkin mijinta. Wannan shine abin da ya tabbata.